Shahararren mawaƙin nan a masana'antar Kannywood Hamisu Breaker na ci gaba da jan hankali a kafofin sada zumunta bayan da rahotanni suka fara yawo cewa ya auri fitacciyar jaruma Hafsat Idris, wacce aka fi sani da Hafsat Barauniya. Rahotanni sun bayyana cewa ma'auratan sun shafe lokaci mai tsawo suna soyayya ɓoye kafin daga bisani aka ce sun yanke shawarar ɗaura aure cikin sirri. Wasu majiyoyi sun kuma ce an ɗaura auren ne a makon da ya gabata, lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin masoya da masu bibiyar harkokin Kannywood. Sai dai har yanzu zuwa yanzu babu wani cikakken bayani daga ɓangaren Hamisu Breaker ko Hafsat Idris da ya tabbatar da wannan rahoto. Duk da haka, lamarin ya ci gaba da bazuwa a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama ke bayyana ra'ayinsu kan batun. Idan har wannan lamari ya tabbata, Hamisu Breaker da Hafsat Idris za su shiga sahun wasu fitattun jaruman Kannywood da suka zaɓi yin aure cikin sirri a 'yan kwanakin nan. Yanzu dai tambayar ita ce, shin wannan rahoton gaskiya ne ko kuwa jita-jita ce? Lokaci ne kawai zai bayyana gaskiyar lamarin. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.
Wannan shine gaskiyar batu akan raɗe-raɗen auren Hamisu Breaker da kuma Hafsat Idris. Daga bisani dai wato ana ta cewa da gaske ne an ɗaura auren ko kuma ba a ɗaura ba, inda mutane da dama suke faɗin cewa ƙwarai da gaske sun jima suna soyayya da kuma wato haɗin kai a tsakaninsu. To gaskiya ta fito akan yanayin yadda mutane suke ta faɗa. Bari mu faɗa muku gaskiya ɗaya, sannan kuma za ta iya kasancewa an ɗaura auren ne, amma kuma duk daga cikinsu ba wanda ya fito ya faɗa wa duniya cewa an ɗaura auren nan tsakaninsu. Ita Hafsat Idris bata fito ta yi bayani ba, sannan kuma shi ma Hamisu Breaker bai fito ya yi bayani ba. Amma ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai albarka, za mu ci gaba da kawo muku abin da yake faruwa a gida Najeriya da ma sassan duniya baki ɗaya. Kada ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo. Da zarar mun saki sababbin bidiyon mu za ku kalla akwatin kallon ku. Ku yi sharing sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.